Wannan maganar da ta taso ta gidan Sheikh Dr. Awal Adam Albani, in Allah ya so da za a magance ta. Abin da ya bani sha'awa, ni na kira Sheikh Awal Mai Shago akan me ke faruwa, ya yi min bayani gwargwadon hali. Ya ce amma idan na dawo, ni ma lokacin na tafi Jos don yi ta'aziyar Sheikh Ibrahim Umar. Ya ce za mu iya haɗuwa da ni da shi da Malam Musa Sahabi da wasu 'yan uwa. To sai kuma Allah ya nufa sai na sake jin Sheikh Abdullahi Balalau shi ma ya yi jawabi cewa insha Allahu zai wakilta wakilai su je su bincika. To ni na koyi darasi daga kace na can da ya faru. Me darasin da na koya? Galibinmu muna da niyyar wasu guraren da muka mallaka mu mai da shi ya zama waƙafi don a ci gaba da yin wasu ayyuka na addinin Musulunci a gidajenmu. To amma shi alƙali Malam Abubakar Salihu ya san ra'ayina akan waƙafin da zan bari. Ni ban yadda in bar wani abu da sunan waƙafi ba da za a yi ma Allah aiki, kuma wasu mutane su zo su yi hijacking ɗin abu su wofintar da iyalaina. Ban yadda da wannan ba. Duka sun san ra'ayina a kai. Lokacin da wani cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rashin lafiya, ina jin Sa'ad bin Abi Waqas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gaishe shi. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulallahi, ina so in ɗauki rabona na abin da na samu a yaƙin Haibar in ba da shi fi sabilillahi gaba ɗaya." Manzon Allah ya ce, "Kada kai haka." "Ya Rasulallahi, in ba da rabi mana." Manzon Allah ya ce, "Kada kai haka." "To ya Rasulallahi, zan ba da sulusi, 1/3." Manzon Allah ya ce, "To, 1/3 shi ma ɗin yana da yawa, amma ka bar ‘ya'yayenka aganiya ya fi ka bar su ya takaffafu na ilan nas, su koma suna takaffuf a hannun mutane." Duk abin da aka tara aka gina Darul Hadis, albarkar Sheikh Dr. Awal Adam Albani ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya ta adalci. To kuma a zo daga baya ana goranta ma 'ya'yansa cewa an masu kaza, an masu kaza, wai har da glove da ake sawa a gidan Malam Awal Albani ana faɗin abin da aka yi a matsayin shi na fitaccen malami wanda ya da'awa akan sunna a Najeriya. Wannan kuskure ne. Saboda haka mu yi haƙuri, da izinin Allah za a zauna a ɗau matakin yadda za a yi gyara. Su ma iyalan nashi, janibin da suke da kurakurai a kai, za a ɗau mataki a gyara kuma a luratar da su, domin ɓangarorin duka biyu a abubuwan da na bi nake saurare duk suna da laifi, duk suna da laifi. Duk abin da 'yar Dr. Awal Adam Albani za ta samu a harkar kasuwanci a matsayinta na mace, ni ban goyi bayan ta fita tana wannan abun ba. Duk abin da za ta mallaka, ban ce haramun ba ne, ban ce haramun ba ne, amma wani abin akan ƙaurace mai saboda gidan da aka fito. Akwai ire-iren wannan. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
Na ga wani yaron Albani ya yi rubutu, Allah ya saka masa da alkhairi, suna ta zaginsa. Na ce wannan yaro ya kai malami. Ya ce lokacin da malam zai sai wani ya ɗauko maganar Malam Albani ɗazun ya sa yana cewa kai daƙiƙi da baka sani ba na yi kaza. To ku duba abin da yake faruwa a satin nan. Ya ce wala lokacin da malam yake wani abin sai da muka nuna ba mu ba. Ya ce don hadisin ga yadda fiƙin hadisin yake. In kun ga rubutun yau, ai kun ga ya abin da yi lokacin da ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya Darul Hadis, ya ce ya bar ta hubusi, kuma iya da 'ya'ya 20 da wani abu. Ku duba uwar gidansa yadda take kuka. Don girman Allah ku duba abin tausayi. Ina kallon na bayyana jawaye.
Ta ce ga 'yata nan, ga ta nan. Ta ce haka ne, ta je ciwon koda, an ce ba kuɗi, ta zo gun sun hana ta. Ɗayar tana kasuwanci irin online ɗin nan, ta tattara kuɗin gaba ɗaya, jarinta ta ba su gudu da shi, babu. Ta zo tana kuka da ba hawayenta, duk duniya kun gani ai, da kuka da hawayenta. Uwar gidansa ta ce ni ce uwar gidansa, ‘'ya'yanmu kaza ba su da abin da za su ci, amma ga dukiya. Kana ga wannan suna kewaye da kai, wa zai maka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisi a cikin Riyadus Salihina, wani ya ce ya Rasulullah, ‘'yata ɗaya ce tak, ‘'yata ɗaya ce tak, zan ɗauki dukiya na in kyautar da. Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce zan raba uku, in kwashi kashi biyu in sadakar, in aje mata kashi ɗaya. Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce to zan raba biyu, in sadakar da rabi, in ba ta rabi, in ajiye mata rabi ita kaɗai ba. Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce zan raba uku, in ajiye mata kashi biyu, in ba da kashi ɗaya, sulusi ko? Manzo Allah ya ce as-sulus wa sulusu kasir. Ka duba sharhin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, yace sulusin ma an kidan. Manzo Allah ya ce kasir kabir. Manzo Allah bai shiru sai ce ka bar magadanka da wani abu su zauna cikin rufin asiri, shi yafi da kar suka basu ya takaffafu na bainan nas. Domin duk wanda kake gani zai musu, ba zai musu ba, ba wanda zai musu. Don zai zo ya rabu a jikinka ba zai maka. Duba abin da su satin abin da suka yi wa Bin Usman, babban malami irin wannan, sama da shekara 30 yana aiki a masallacin, tun bai zo ba sai da ya kai masallacin a jihar Kano. An ce ni ban gani ba, amma masu magana na gani sun rubuta, kuma yaran sun ce duk jihar Kano babu wanda ya kai masallacin kyau. Yanzu suna ne su kore shi, ko sun kore shi cin amana tun da ransa fa kenan, ba ma ɗansa ba. Ya za wani malami sai wani ya min ya kira ni ya ce akan makalla, ya ce ga sheguwa ne, doktowa ne, ya ce ya ɗauko ƙaninsa ya sa, ɗayan kuma ya ɗauko wansa babban ɗansa ya kawo gun ya ajiye. Ai kullum haɗuwa ake yi. Idan mutum shi kaɗai zai abu, ai ba zai iya cin nasara ba. Saboda haka kar ka soki mutumin da ya ce ni in na rasu kayana na ƴaƴana ne, kar ka soke shi, yana da gaskiyarsa. Bari in gaya maka, saboda in baka nan ba ƴaƴan naka yi ba zai ba su. Yanzu wannan abin da yake faruwa ya kamata ce su bari abin ya fito tsakani da Allah? Ya kamata dukkan su da ka gansu na daro hadisi din, Albani shine ubansu, shine uwarsu, shine ubansu, shi ya karantar da su dukkan su. A wani ruwaya mu muna jin magana da ba kwa ji, an ce wani ɗansa motan da yake hawa, shi kansa Albani bai taɓa hawa irin motan ba. Zo sun kewaye su, suna yaƙar ƴaƴansa, suna yaƙar matansa. Saboda haka ni na goyi bayan wanda ya rubutu ɗazu ɗin nan, ya ce wannan abun tun da dai sun yaka za a iya rusa abun, wala za a iya rusawa, tunda ai ba nasi ba ne. Da nasi ne sai a ce abi duk yadda ya magana ba nasi ba ne, a rusa. Saboda haka a samu manya a ƙasan Zazzau, ni na goyi bayansa wannan malamin, a zauna a tattaro wannan daru hadisi ɗin kaf, a raba ta gida uku. In an samu biliyan 1, a raba biliyan 1 nan gida uku, a cire miliyan 300 a bar shi hubusi ɗin, miliyan 700 ɗin a ba 'ya'yan da matan. Allah ya shi kamata a yi. Amma wannan mata, Allah ina gani sai na kawai zan yi kuka, sai ji hawaye, sai na cire. Yace mun yi ta cire saboda ta samu tarbiyya ta addini. Yace mun yi, yace kin kawo magana wajen mu don duniya su gani, kuma mun gani. Yace in baki cire niqabin ki, wani zai ce ba ke bace. Sai ta daga. Duk wanda ya santa in yana zuwa gun ya san ita ce, kuma su su sani. Ta ce wani ɗana ne, wani ɗana, ƴaƴana kaza da shi. Ta ce abinda za mu ci ba mu da shi. Na tara ta ce. Allah saka da alkhairi. Dama ni ba haddace ba ne kan faɗa wani ya sauke ni. Ya ne shiru, amma tun da kai ka gani a yanzu ya roka ya kome ne ce makareci ba ga suke mana ba. To dan Allah ina addini yake anan? Ni na goyi bayan wannan yaron ɗazun, wannan malamin, na ga karatun malamin kuma na san ya san fiqhun musulunci, ya kawo hujjojinsa masu ƙarfi. Na bi kayan da ya kawo, ya ce a fiqhun hadisin ga yadda yake, yadda hadisin yake. Ce saboda haka shi yana kira ga mai martaba Sarkin Zazzau ne kowai, ya ce a rusa wannan abun. Kuma wallahi wannan shi ya kamata a yi, a haɗa ginin Da dukiyan da ya bari, da littattafan, da gidajen da ya bari din duka, in biliyan 2 ne ko 3 ne, a raba gida uku, a ajiye musu rabi a wannan, kuma su a ba 'ya'yan. Ma dai ba za a zo yarinya tana fama da ciwon koda, an ce Dr. Wane daga Kano ya ba su 500,000, waye daga Sokoto, Sheikh wane, Bello ya ba su bana. Ku duba cin mutunci da Allah ka tausaya mana. Babu wanda zai ma fa. To saboda haka duk mutum in aka taho da nassi, to sai an kalle shi ya nassin yake, sai a dube shi a zahirin me magabata suka bi a kai. To in aka bi fatawar magabatan, sai a zauna lafiya. Amma ka ce za ku ɗauki zahirin hadisi, to sai a je a faɗa rami da ba za a yi fitowa ba, sai da Allah yi. Allah ka tausaya mana. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan. Sai ina ne za mu tashi? Yace ina ne? Yace fal jawabu yahtamilu ko an yakuna aduhum balaga maqamal ijtihadi al mutlaq al muntasib, wanda ake jingina shi, alladhi lam yakhruj sahibuhu, wanda ma abocinsa bai fita ba, an qawaidi, daga ka'idodin imamihi, jagoransa, ka Abi Yusuf, kaman Abi Yusuf, wa Muhammad bin Hassan, wa Ibn al-Munzir, wa Ibn al-Qasim, wa Ashhab, wal Muzni, wa Ibn Sharh. Fa haula'i kulluhum, wannan dukkan su, wa in aftawun nasa, in sun ba mutane fatawa, bi ma lam yusarrih bihi imamuhum, ga abinda malamin su bai faɗa ba, lam yakhruju an qawaidihi, ba su fita daga fatawansa bane. A'a, sun karanci fatawoyin duniya ne, sai suka to me maslaha, to sai a bita. Shine hannun sa ne misali da wannan maslaha ake dubawa. Duk yadda aka yi, wani ya zo ya faɗa malami, sai a duba meye nan gaba zai faru. To da ba a duba ba, babu ba a duba na ba, dubin da aka shiga yau, an fito duniya ana faɗan mata. Wani yaro yana kuma ya ce tun da yake bai taba ganin fuskar ta ba. Ku duba comment ɗin shi da yake, ya ce ya zauna gun shekararsa sha nawa, ya ce bai taba ganin fuskar ta ba, amma gashi a duniya ta fito. Ba wai haram ko wani abu ba, amma dai gashi ya ce za ta zo da niqabi, za ta fita da niqabi. Su ko ba sa shiga cikin gidansa, in suka zo ba ruwa suke a wuce, saboda mutum mai ƙoƙarin bin sunna, Allah ji kansa. Yau gashi a duniya ta fito ta buɗe, kuma tana kuka, tana share hawaye, tana kuka.